'Yan matan Kannywood ɗin da suka fi kowa kuɗi da suna da shura tun da aka kafa Kannywood babu kamar su. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Yau muna tafe da labarurrukan Kannywood ne. 'Yan matan Kannywood ɗin da suka fi kowa kuɗi da kuma sanuwa a duniya tun da aka kafa Kannywood ba a yi kamar su ba. Na farko akwai Fati Washa. Fati Washa dai 'yar asalin jihar Kano ce, ta fara fim tun a 2013. Ta daɗe tana yin fim wanda ta yi fina-finai da yawa bila adadin, wadda fim ɗin nata ya kawo kuɗi sosai. Fina-finanta masu tsada ne da take yi. Sai ta biyunsu ita ce Aisha Humaira. Aisha Humaira dai 'yar asalin jihar Borno ce, wacce ta fara yin fim a 2018 da ta wuce. Aisha Humaira dai ta yi fina-finai bila adadin, ita ma ta yi fina-finai masu kyau, kuma a yanzu haka tana tare da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wato mawaƙin siyasar nan. Aisha Humaira dai ta yi fina-finai masu kyau a tarihi, kuma tana ɗaya daga cikin masu kuɗin Kannywood a yanzu haka. Ta ukunsu ita ce Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi dai fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Nafisa Abdullahi an haife ta a garin Jos. Ta tashi a garin Jos, ta yi makaranta har ta yi digirinta a garin Jos. Ta fara fim ɗin Sai Wata Rana tun a 2012. Nafisa Abdullahi dai ta yi shura a fannin fina-finan Hausa da ma na Najeriya fim. Nafisa Abdullahi dai ta fara yin fim ɗin Sai Wata Rana ne tun a 2012. A fim ɗin ne ma ta fara suna, inda Ali Nuhu ya fito da ita a matsayin jaruma. Nafisa Abdullahi ta yi shahararrun fina-finai wadda ana ɗaya daga cikin fina-finan da ta yi suna ɗaya daga cikin wannan suka girgiza Kannywood sakamakon kuɗin da suka kawo Kannywood. Nafisa Abdullahi dai ta kwashe shekara da shekaru tana harkar fim. A yanzu haka ma kamar ta ɗan jingine sana'ar Kannywood ɗin, ta haura Ingila ko kuma a ce ta haura abroad. Ta huɗunsu ita ce Hadiza Aliyu Gabon. Hadiza Aliyu Gabon asalinta 'yar Gabon ce, wacce a can aka haife ta, amma iyayenta 'yan Adamawa ne. Hadiza Aliyu Gabon ta fara yin fim ne tun a 2013. Hadiza Aliyu Gabon fitacciyar jaruma ce wacce ake ji da ita a masana'antar Kannywood. Hadiza Aliyu Gabon ta daɗe tana yin fina-finai wadda suke kawo kuɗi kuma ake jin daɗin kallon su sakamakon yadda take iya acting sosai. Hadiza Aliyu Gabon ita ce jaruma ta farko a manyan jaruman nan da ta fara yin series fim, wato Gidan Badamasi. Hadiza Aliyu Gabon a fina-finan da take yanzu iya Gidan Badamasi take yi sakamakon wasu abubuwa da suka sha mata kai ko kuma ayyuka suka yi mata yawa, iya sa ma ta ba da ƙorafin ko kuma ta ba da dalilin yin shin ta daina fitowa a fina-finai sosai. Hadiza Aliyu Gabon ta yi manyan fina-finai da dama bila adadin wanda ba za su lissafu ba, irin su 'Yar Maye da dai sauransu. Hadiza Aliyu Gabon ta taka muhimmiyar rawa a masana'antar Kannywood, wadda ta kwashe shekara da shekaru tana harkar fim, kuma a yanzu haka ana ji da ita a manyan jaruman Kannywood. Hadiza Aliyu Gabon ta kawo wa masana'antar Kannywood ci gaba sosai sakamakon abubuwan ko a ce ta taso da wasu jarumai a ƙasanta, ita ma ta rene su kamar yadda aka rene ta. Hadiza Aliyu Gabon dai ba za a taɓa mantawa da ita a tarihin kafuwar masana'antar Kannywood ba. Ta biyar ɗinsu ko ita ce Rahama Sadau. Rahama Sadau 'yar asalin jihar Kaduna ce. Ta fara yin fim ɗinta tun a 2013, ita ma ta daɗe tana yin fim.